أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بأساره مع ولي إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. Kafin mu ce komai, za mu ɗan karanta takaitattar ziyara zuwa ga Sayyidu Shuhada Imam Hussein alaihi salam. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صبوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ودعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولن تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك إمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أن بكم مؤمنا وبإيابكم موقنا بشرائع ديني وخواتم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم صلوات. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan hitowa tamu har yanzu baƙuwa ce ga al'umman musulmi wanda suke kallon mu, wanda suke gefe, suna dai ganin wata rana irin ta yau muna hitowa cikin kaya baƙaƙe da juyayi. Ta yi kai tambaya, to wai menene dalili? Sai mu ce wannan rana ce aka kashe 'ya'yan manzon Allah. Wannan rana ce waɗansu la'anannun bayi wanda Rahamar Allah ta nisanta gare su, suka fito suka tare Sayyidina Husaini ɗan Fadima ɗan Ali, jikan manzan Allah na biyu, ƙanin Hassan al-Mustapha alaihi salam. A irin wannan rana ne suka zo a wani wuri da ake ce Karbala, suka kashe sahabban Husaini da 'ya'yan Imam Husaini da 'ya'yan Imam Hassan da ƙannansa 'ya'yan Imam Ali. To saboda na wannan rana dole ne mumini ya yi kuka akan abin da ya faru. Wannan shine manufar hitowanmu a irin wannan rana. ‘Yan wasan gaman ɗan zagaya wasu titunan da ba mu saba bin su ba, kasanto muna son saƙon Ashura ya isa ko'ina, binni da ƙauye, saƙon Ashura ya isa. Sannan manufa ta biyu shine muna yin kamfe ne zuwa ga iyalan manzan Allah. Al'umma su goyi bayan manzan Allah da iyalan gidansa, su daina biyayya ga jahiliya ƙatti arna, musamman 'yan Najeriya, inda gwamnatin ƙasa ta kasa kare 'yan ƙasa daga ta'addanci. Gwamnatin ƙasa ta kasa wadata 'yan ƙasa da abinci, kowa sai kukan yunwa da talauci yake yi. An ba ta tarbiyyar matasa, mafi yawa sun zama ɓarayi sai masu shaye-shaye. Yaran mata sun bar ɗakunan aure sun koma suna wani abu daban. Dattawa sun zaba abin tausayi, kaga dattijo ɗan shekara 70 ‘ya'yansa sun kasa riƙe shi da abinci, ya shiga cikin halin tagayyara, halin kunci. Duka wannan sakamakon an kawar da zuri'an manzan Allah ne. To saboda haka nan abin da zai dawo da martaba al'umma shine mu dawo ya zuwa wilayar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kenan. Saboda haka nan muke kira ga kowa cewa al'umma ku zo mu yi wannan aiki tare da ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar iyalan gidansa a matsayin wasiya cewa a riƙe su. Amma malamai, musamman malaman ahlus sunna, sun ci amanan wannan al'umma, kuma ba su gushe ba suna faɗa da wannan sauti mai kira zuwa ga tawaye wa tsarin kafirci da wilaya da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da wilayar ahlul bait. Ina nufin sautin shugaba jagora taqi zahidi musakkafi as-sayyid Ibrahim al-Zakzaki bi haqqihi salawat. Sako na biyu da zan isar zuwa gare mu mu 'ya'yan harka, akwai buƙata kowa ya tarbiyyantar da 'ya'yansa ya zuwa wannan wulaya ta gidan manzon Allah. Ka tabbatar da baki ɗayan 'ya'yanka da jikokinka ka ɗora su bisa wulayar ahlul baiti. Da haka ake kawo sauyi a cikin wannan al'umma. Kada wanda ya bar ɗansa yana wani abu daban wanda ba harka ba, ba walayar gidan manzon Allah ba. Mun dai ga ita Najeriya ɗin halin da take ciki, hali ne wanda kowa ya san abin da ke ciki. Ba sauran gyara sai an dawo wa Allah ta'ala, an dawo wa kira na wannan jagora mujaddadi na wannan zamani, na wannan ƙarni. Wannan runduna ta malam bata gushe ba tana isar da saƙon ahlul baiti ko ina a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Yanzu wannan taron da muke, duniya tana kallon shi. Yanzu baki ɗaya azzaluman duniya kyamarorinsu suna Najeriya, bayan Iraki to suna Najeriya, wato bayan Iran da Iraki da Hezbollah, to ba inda ya ba su takaici kamar wannan ƙasa Najeriya. Yanzu duka kyamarorinsu suna nan. Idan aka yi maganganu da harshen mu na Hausa, sukan samu tarjama ya zuwa Turanci, sukan samu tarjama zuwa Larabci don su san menene ake faɗa. To saboda haka nan kowane ɗan uwa, kowace ‘yar uwa ya zama Ya yi shirin ganin cewa ya tsayu bisa tarbiyyar da su malam suka bamu. Da haka ake kawo sauyi. An gane ai, da haka ake kawo sauyi. Saboda haka nan wannan sako na biyu kenan. Sako na uku zuwa ga jahiliya, mahukunta jahiliya. Koyaushe suna so sai sun murkushe wannan yunkuri na kira wanda su malam suke majagoranci. Ba mu sani ba, ban sani ba, ban hau media ba, kamar wanda suka hau media, ko akwai abin da ya faru zuwa yanzu. Kaduna, Abuja, Kano, Sokoto, wannan su ne garuruwan da muka fi samun da Zaria, su muka fi samun tarnaki daga makiya. Akwai dandazon makiya a wannan wurare din. An gane ai. Saboda su abin su gani duk ranar Ashura bari su fito su yi kisan kai. Dan na san bara duk duniya ba inda aka yi kisa sai Najeriya. Duk duniya ba inda aka kashe mabiya manzan Allah da Imam Hussein sai Najeriya. Wannan kau hadda Amerika ana irin wannan jerin gwana a yau ɗin nan. Amerika, ai Ingila, Rasha, Madagascar da sauran ƙasashen Asiya da ana irin wannan taron. Amma ba inda tantire suke kamar mutanen Najeriya. To muna gaya ma jahiliya cewa ta makara, ta makara, kuma duk irin bala'in da za su saka a cikin wannan harka ta zo ta rage, insha Allahu. Wannan kira na malam sai yayi nasara insha Allah. Sako na ƙarshe har wala yau zuwa gare mu, mu 'yan harka, ma'abocin harka yana buƙatar mujahada da gyara alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, da san juna da ƙaunan juna. Ya zo a ruwaya tun da Imamu Husaini ya taso daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Karbala, sahabbansa ko ja in ja ko gardama ba samu tsakaninsu ba, ko gardama ba samu ba tsakaninsu. To haka ake so duk inda mabiya Imamu Husaini suke su kasance haka. Muna fata Allah ƙara ma malam lafiya. Da yake an sha an jawo an biyo dogon zagaye, an biyo su hanyoyi, ba za mu so mu ja da tsauri ba, amma dai kafin nan zan ɗan canza harshe ko da minti 2 don isar da saƙon ga ainihin zuwa mutanen duniya wanda ba sa jin yaran. Wa hadha yawm yawm allazi qutila Imam Hussein wa zuriyatahu fi arsati Karbala wa ashabihi. Wa hadha al-yawm yawm allazi ahadat Banu Umayya li zuriyati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. لذلك أن مسيرتنا هذه مسيرة جيدة قيمة لكي نعزي رسول الله صلى الله عليه وآله، ونعزي أئمة الهدى أجمعين، ونعزي إمامنا صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء، ونعزي قائد الجيش الحركة الإسلامية السيد إبراهيم الزكزاكي حفظه الله وأعانه ورعاه بحق محمد وآل الطيبين الطاهرين. ونقول أن هذه المسيرة مثل هذا اليوم مسيرة لها أجر عظيم، لقول رسول الله صلى الله عليه وآله: من أحب حسينا فقد أحبني، ومن أحبني دخل الجنة. وقوله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا. وفي القرآن الكريم قال الله سبحانه وتعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. مسيرتنا هذه علم على محبتي إلى أصحاب الحسين وآل بيته جميعا، ولذلك إن شاء الله نعزي أنفسنا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da ƙarshe insha Allah irin wannan zagayen Za mu gama da irin wannan zagayen a Magama gobe da sahi insha Allah, kamar yadda aka hito ba a ɗauke ma kowa ba. Muna son saƙon gidan Annabi ya kai ko ina a duniya, kowane lungu, kowane saƙo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.